Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Aƙalla yara huɗu ne suka rasa rayukansu sakamakon ruwan sama mai ƙarfi a Zinder. A safiyar Asabar 30 ga watan Agustan shekara ta 2025 ne ruwan sama mai ƙarfi ya sauka a birnin Zinder da kewaye, inda aka auna milimita 143 a cikin gari, yayin da a unguwannin tafkin Kalgo da Karaguwa na ƙaramar hukumar Zinder Community 4 aka samu har zuwa milimita 170 na ruwa. Cewar majiyoyi na cikin gida, aƙalla yara huɗu ne suka rasa rayukansu, yayin da gidaje da dama suka rushe kuma unguwanni da dama suka yi ambaliya. Lamarin ya jawo babban asarar dukiyoyi, inda mazauna da dama suka rasa matsugunansu. A matakin ƙasa gaba ɗaya, ambaliyar ta yi sanadiyyar mutuwar mutum 47 har zuwa ranar 20 ga watan Agusta, kamar yadda Hukumar Kare Rayuka da Dukiyoyin Jama'a wato DGPC ta bayyana. A ƙididdigar da Kwamitin Ƙasa na Rigakafi da Sarrafa Ambaliya CNPGI ya fitar zuwa ranar 28 ga watan Agusta, an tabbatar da cewa kimanin gidaje 15,177 sai kuma mutane 110,346 ne ambaliyar ta shafa a ƙauyuka da unguwanni 551 na cikin ƙananan hukumomi 95 a faɗin ƙasar. Hukumomi na ci gaba da sa ido da kuma ɗaukar matakan gaggawa don taimakawa waɗanda abin ya shafa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.